Alaikum masu bibiyan wannan zauren. Zauren Dr. Muhammad Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe. Tare da ni akwai
Halima Hassan Saifullah.
Masha Allah. Yau mun baƙunci Malam Abdullahi Umar. Wane ne Malam Abdullahi Umar? Za mu ji bayani daga bakin Halima. Halima, bismillah.
Dakta haifaffen garin Minna ne, an haife shi a cikin garin Minna, ya yi karatunsa na primary da secondary da NCE duk a cikin garin Minna. Daga nan sai ya tashi takanas ta Kano ya tafi Zaria, a inda ya je Jami'ar Ahmadu Bello ya yi digirinsa na farko. Ya ƙara gaba inda ya tafi Jami'ar Bayero University da ke garin Kano, ya je ya yi digirinsa na biyu. Sannan dakta ya sake dawowa Ahmadu Bello University ya yi digirinsa na uku, wato digirin digirgir.
Masha Allah. Malama Halima, kamar kin yi tuya kin manta da albasa. Baki faɗa wa masu kallon mu inda malam ya yi ayyuka ba.
Eh to, haka ne, duba da yanda aka lissafo yanayin karatunsa, na tabbatar masu kallon mu su kansu, ko da ba a faɗa ba, sun tabbatar cewa wannan labarin zai kai ga wata matsaya mai mahimmanci. To, a taƙaice dai dakta ya yi koyarwa a makarantar primary, ya yi koyarwa a makarantar secondary, kuma ya yi koyarwa a kwalejin ilimi na da ke nan cikin garin Minna da dai sauran makarantu irin Nasarawa, Zuba da dai sauransu, duk dakta ya yi aiki. Yanzu haka maganan da muke yi, dakta na aiki ne a nan cikin garin Minna, a inda yake shugabantar sashen Hausa na makarantar Fati Lami Abubakar Institute of Legal Administrative Studies, wato FLILAS, da ke cikin garin Minna.
Masha Allah. Malam, muna maka barka da warhaka.
Barka da zuwa.
Barka ka dai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kafin mu faɗa cikin maudu'in mu, ko za ka ma masu kallo bayani akan menene al'ada?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda masu bayani suka yi bayani, in aka ce al'ada, al'ada kalma ce da take ta Larabci wanda Bahaushe ya are ta ya maida a matsayin nashi. A Larabce al'ada kalma ce da take nufin abin da aka saba yi. Duk abin da aka saba yi a rayuwa su ne Larabawa suke kira da al'ada. Kasancewa haka nan dama Bahaushe mutum ne mai aro, ya ɗauki wannan kalma ta al'ada ya maida nashi. Al'ada a Bahaushiyar ma'ana tana nufin duk abin da aka saba yi na yau da kullum, abin da al'umma aka san su da su suka saba yi, aka kuma gane su da shi tun daga haihuwa, tun daga hidimar haihuwa har zuwa auratayya, har zuwa kuma komawa ga kabari. Waɗannan abubuwan, matakan rayuwar nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, shi ake nufi da al'ada.
Masha Allah. Mun ji ra'ayin malam akan menene al'ada. Malam, me ake nufi da tsaro a gargajiyance?
To, alhamdulillah. In aka ce tsaro, kamar yadda muka faro sharhin da al'ada, tsaro ita ma kalma ce da take da nufin kare al'umma ko kuma kare, kange wani abu daga wata damuwa zuwa ga walwala. Wannan kariyan da aka samu shi ake nufi da tsaro. To, kafin mu shiga maudu'in namu da yake magana akan tsaro, har mu kai ga ƙila inda za a kai matsaloli da kuma muhimmancin tsaro, zan so mu ƙara bayani akan al'ada, tunda al'adun nan su ne za su taimaka mana mu fahimci menene ma tsaro a al'adance. Da farko, kamar yadda muka faɗa, al'ada hanya ce ta rayuwar al'umma tun daga farko har zuwa ƙarshen rayuwa. Tabbas wannan ita ce al'ada. To amma me akwai yanayi yanda manazarta ko kuma yanda malamai sukan kalli al'ada, wanda wannan yanayin shine zai bamu dama har mu ga ya al'adan nan ya samu dangantaka da tsaro. Misali, Akwai babban malaminmu, shehun malami Bunza, inda ya kalli al'ada a matsayin al'ada ana iya kallonta a kashi uku ko gida uku. Da farko ya yi bayani cewa akwai al'adu na gargajiya. Wayannan na kawo mana sharhi ne saboda mu samu, in muka zo maganar tsaron, mu samu inda za mu samu mafita. Wayannan al'adu na gargajiya kuma sai ya ƙara bayani a kansu, akwai kuma al'adu da suke cakuɗaɗɗun al'adu. Cakuɗaɗɗun al'adun nan sai aka samu akwai cakuɗaɗɗun al'adu, su ma sun rabu biyu kuma har wa yau. Akwai cakuɗaɗɗun al'adu da zamani, akwai kuma cakuɗaɗɗun al'adu da addini. To waɗannan da ake bayani yau, inda a ce ɗan adam zai riƙe al'adun nan sau da ƙafa, su kanshi sun ishe mu magance hanyoyin tsaronmu. To mu koma ga bayaninki, ko kuma in ɗan ƙara har wa yau kaɗan. Wayannan al'adun da muke faɗa a gurguje, na ji na ga Malama Halima na girgiza kai. Abin da ake nufi da al'adu, cakuɗaɗɗun al'adu, su ne al'adun da aka cakuɗa su da wasu baƙin al'adu, al'adunmu na gargajiya da aka cakuɗa su da wasu baƙin al'adu. Shi ne aka ce waɗannan al'adun kuma da aka cakuɗa su ana kallon su a faifan nazari gida biyu. Akwai cakuɗaɗɗun al'adu da addini, wanda Bahaushe yana da al'adun shi na gargajiya, sai addini ya zo mishi da wasu kuma al'adu da shi kuma Bahaushe ya ƙara maishe su cikin al'adan shi da kuma al'adun addinin shi. Misali, yau za ki ga ana saukan karatun Alkur'ani, ko kuma aka yi babban sallah, za ki ga akwai wasu wasanni da ake yi. Waɗannan suna daga cikin wasanni, ko kuma waɗannan al'adun suna daga cikin wasanni da ake yi na addini. To amma me wasan kuma ya shigo saboda al'ada na Bahaushe. Haka nan kuma akwai cakuɗaɗɗun al'adu da zamani, wanda su kuma al'adu ne da aka san Malam Bahaushe da su. To amma me, saboda shigowan zamani kuma sai ya ƙara cakuɗa su da waɗansu al'adu na baƙi. Waɗanne ne baƙin? Irin su Turawa da suka shigo. Turawa sun shigo saboda wasu dalilai daban-daban. Dalilan da suka shigo yau sai ya zama Bahaushe ya saki wasu al'adu nashi da yawa, wanda waɗannan al'adun da ya saka da kuma waɗancan da muke bayani su ne suka kawo wasu musabbabin taɓarɓarewar tsaro da muke magana a yau. Assalamu alaikum.
To malam, da ka shigo ɓangaren al'adu da kuma tsaron shi kanshi, na ji daɗi. To an san da aka ɗauko maganar tsaro, duba da yanayin da ake ciki, to ko za ka iya gaya mana menene musabbabin taɓarɓarewar tsaro a wannan zamanin? Saboda an ce ai kamar yadda ka ce al'adu, tsaron shi kanshi ta al'adunmu, yauwa za mu iya gane yadda za a yi tsaro da sauran. To menene musabbabin taɓarɓarewar tsaron?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda muka fara magana, tsaro, in aka ce tsaro yana nufin cikakkiyar kariya ga al'umma da dukiyar al'umma da gari da ƙasa gabaki ɗaya. Shi ake nufi da tsaro. To waɗannan cikakkiyar kariyan da muka kira dukiyar al'umma da al'umman karan kansu da ƙasa gabaki ɗaya, duka waɗannan ya ta'allaka ne akan gwamnati da ke mulki. Da ni da ke da dukan muna ƙarƙashin gwamnati ne. Gwamnati ko kuma basarake da ke mulkanmu a wannan ƙasa shi ne yake da alhakin kare haƙƙinmu. Wannan haƙƙin namu shi ne tsaro da ake maganar tsaro. To amma me, yau da an yi maganar tsaro, abin da zai fara zuwa mana a rai, za mu yi tunani tsaro yanda ake kare dukiyarmu, yanda ake abin ganmu. Eh, haka ɗin ne tsaro shi ake nufi, yanda ake kare dukiya. Amma me, a yau yanayin zamani da muka tsinci kanmu, in aka yi maganar tsaro dole mu kalle ta ta wata fuska daban. Saboda me? Tsaro ya shafi abubuwa da yawa. Abin da muke buƙata a tsaro a yau, tun farko a tsakankaninmu ne ya kamata tsaro ya fara. Ya kuma tsaro ya kamata ya fara shine shugabannin nan da sarakuna da muka faɗa, ba buƙatan su kare mu kawai daga hare-hare da za a kawo mana daga wasu ƙasashe yanzu muke buƙata kawai ba. A'a, tsaro ta ya za a fara gina tsaro a tsakankanin al'umma shine ta hanyar dole sai an ilmantar da al'umma, dole sai an inganta rayuwansu, dole sai an samo ma al'umma ƙasa kyakkyawar yanayi da al'umma za su iya rayuwa. Misali, yanzu ana maganan tsaro, tsaro, tsaro. In kika kalli halin da ake ciki na talauci, Shi kanshi wani ƙalubale ne da zai iya kawo matsala a cikin tsaro. Sannan kuma in ka kalli halin da ƙasa ita karan kanta take ciki, shi kanshi wani ƙalubale ne da zai jawo matsala na tsaro. So akwai buƙatan ba wai tsaron kawai ba, wayar da kan mutane, ilmantar da kan mutane, samar da isassun ayyukan yi da kuma faɗakar ga al'umma, shi ne al'umma suke buƙata farko kamin a yi maganan
waɗancan tsaron na ƙasa
da sauransu. Because in ba a samu, saboda in ba a samu natsuwa tsakanin al'umma ba, to tun daga nan an fara da samun matsala. Saboda me? Kai da baka ƙoshi ba, abin da Bature yake cewa ne, mayunwaci yana cikin fushi a koda yaushe. In har baka samu natsuwa a rayuwa ba, baka samu kwanciyar hankali ba, to ba yanda za a yi a ce an samu kyakkyawan tsaro.
Dakta, za mu so ka gaya mana menene muhimmancin tsaro ga al'umma?
To, muhimmancin tsaro ga al'umma, lallai tsaro na da muhimmanci sosai ga al'umma. Saboda ta hanyar tsaro ƙasa ke bunƙasa. Sannan ta hanyar tsaro ake samun kwanciyar hankali har al'umma su iya gudanar da zamantakewansu na yau da kullum. In ba tsaro, ba yanda za a yi a samu ci gaba da kuma natsuwa a wannan ƙasa. To amma me, tun farko akan yi tuya a manta da albasa. Su menene suke kawo wannan samuwar tsaro ɗin?
Tsaron.
Shine tun farko an yi saki ga akwai wasu gindayoyi da al'adunmu suka tsara mana, wanda inda yau mun riƙe waɗannan matakai, da su karan kansu sun ishe mu, ba sai mun ta tada ma kanmu hankula ba. Misali, an san Bahaushe yana da camfi. Camfi na daga cikin al'ada ta Bahaushe. Camfe-camfen Bahaushe ya tsara mishi hani da horo da kuma yabo. Akwai wuraren da camfi ya yi hani da in ka yi abu kaza, abu kaza na iya samun ka. In baka yi abu kaza ba kuma abu kaza na iya samun ka. Misali, in ka ga mara lafiya ko ka ga kuturu ka mishi dariya, wannan ciwon na iya koma, na iya samun ka. To ka gani a nan wannan camfi ya tarbiyyantar da al'umma yadda za su girmama mara lafiya. Shi kuma mara lafiya in aka girmama shi zai ji daɗi a ran shi. To me kenan ya haifar? A falsafance yana nufin, wannan camfi na nufin in har za ka girmama na gaba, za kuma ka bashi mutuncinka, to shi ma zai bashi mutuncinka kuma zai ji daɗin hulɗa da kai. To akwai ire-iren haka nan. Sannan kuma akwai zamantakewa na al'umma da da kowace al'umma, musamman ta Hausawa, tana da ladabi da biyayya. Akwai bin na gaba da Bahaushe ke cewa bin Allah, wanda a yau ya yi ƙaranci. Inda za mu riƙi waɗannan al'adu namu da ba sai mahaifinka ba, ba sai ɗan uwanka ba, ba sai wane kaɗai zai iya kwaɓanka. A da wane maƙocinka zai iya kwaɓa maka, ya maka faɗa kuma ya tarbiyyantar da kai, ya koma gida a ƙara kuma yaba mishi. Amma yanzu fa abin ba haka nan ba ne. Ya zamanto in ka fito ƙofar gidanka ka ga yaron maƙoci na rashin kunya ko kuma yana wani hali na daban, sai kurin ka kau da fuskanka ka wuce. Saboda me? Kada iyayen su ce maka wani abu.
Me yasa ma
Me yasa ka yi haka nan? Maimakon da za ka yi a yaba maka. To ka gani tun a nan an samu matsala. Sannan kuma akwai tsari da da ba yara kaɗai ba har zuwa manya. Don haka ne ma Bahaushe yake ce mishi halin ɗan ɓera. Wata al'ada ne da Bahaushe yake ƙyama na a ce ya yi sata ko kuma ya ɗauki abin wani. To amma me, a yanzu tun daga sama har ƙasa bai zama wani abu ba. Har suna aka mishi halin ɗan ɓera. Duk wanda aka sani yana da halin ɗan ɓera, wato yana ɗauke-ɗauke, za ki ga al'umma gaba ɗaya ba a son a yi, ba a so a yi hulɗa da shi, ba a danganta kai da shi, sai ma ƙyaman shi ake ji.
hulɗa da
To yau ya zama ma me wannan halin ɗan ɓeran shi ne ma yake zama wani abu a al'ummance.
Ya zama yana da wani matsayi.
Shi za ka ga har ma karrama shi ake yi da matsayi maimakon a ƙyamace shi. To kaga duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli ga zamantakewar mu na yau, wanda waɗannan matsaloli kuma su suke haifar da rashin tsaro.
Tabbas.
Misali, da a gargajiyance muna da hanyoyi na tsaro da muke da su, wanda matakai daban-daban akwai hanyoyin da ake kula tun daga ƙasa. Mai anguwa, in aka yi baƙo a ƙasa da Wannan baƙon da ya shigo, kafin ya samu mazauni sai mai anguwa ya san da zuwan shi. Baccin da ya sauka wurin abokin shi ko kuma wurin ɗan uwan da ya sauka a gida, sai mai anguwa ya san da shi. Sannan mai anguwa shi kuma ya san irin sana'ar shi, daga ina ya fito, daga menene ya zo yi, me zai yi, kwana nawa zai yi, me zai yi.
Me ya zo yi.
Shi kuma wannan baƙon a bashi kuma masauki a kyauta, ya duk abin da zai yi ya gama ya wuce. To kaga duk abin da zai yi a tsaron an san wane ne shi, an san daga ina zo daga To, Haka nan kuma har zuwa ga kan sarakuna, su ma akwai matakai da ake bi na ganin walwalan al'umma.
An san waye shi, kuma inda ma in kuskure ne inda za a kama shi.
Irin kasuwancin da ake yi, za ki ga kowace sana'a tana da basarakenta. Kowane gida akwai irin sana'o'in da aka san su da su. Yara in sun tashi akwai sana'o'in da suke tashi da su. So waɗannan abubuwan da suke a tsare a da duk an yi watsi da su, kuma su ɗin ne suke tattala tattalin arziki ya ci gaba, sannan kuma suke ƙara samar da kyakkyawan zamantakewa tsakanin al'umma. Saboda me? Akwai har zumunci da ke tsakanin waɗannan sana'an da masu waɗannan sana'a. Har shirya wasanni da shirya raha da sauransu ake yi. To amma me yau zumunci bai zama kowa ba, sai ka zauna kai da maƙocinka, ko kuma maƙocinka ma ya zo, baka san fitan shi ba, baka san shigan shi ba, baka san komin shi ba. In ma baki aka yi, ba a san sanda suka zo ba, a san sanda za su fita ba, a san kuma ba wanda ya damu da kowa. Wannan al'ada ce ta baƙi, wanda kamar da muka yi bayani akwai al'adu na akwai al'adu da zamani, wanda waɗannan inda suka mana illa kenan. Duk da akwai wuraren da aka samu ci gaba, to amma me in muka duba kusan ci gaba mai haƙar rijiya aka yi. Mun je mun saki namu na gargajiya da suke tarbiyyantar da rayuwarmu, mun kama yau in za a yi bukukuwa a al'adance za ka ga akwai tsare-tsare da muke da shi na biki. To amma me cuɗuwan al'adun zamani da na gargajiya ya sa al'adun da muke na biki shi karan kanshi sai a je a koma a ta shashanci, a yi shaye-shaye, a yi meye-meye. Tun daga nan an fara rusa zamantakewan aure. Ango ya zo ya yi rawa da mahaifiyar matar shi, ko kuma ya zo ya yi rawa da kaza, ba mutunci. Tun daga nan an fara ganin to wanda ya yi rawa da ke ko kuma wanda ka yi rawa da shi, yaushe za ka ga girman shi?
Gaskiya.
To waɗannan suna daga cikin al'adu da muke faɗi tun ran gini tun ran zane, wanda al'adun nan da muke ta ƙyamata a yau su ne inda muka riƙe su, su ɗin ne kuma za su kai mu ga turban tsira. Assalamu alaikum.
To kafin mu rufe wannan shirin malam, za mu so ka ma masu kallon mu ɗan tsokaci yanda za a yi amfani da hanyoyin tsaro na gargajiya a magance matsalar tsaro a yanzu.
To, ba hanyoyin tsaro na gargajiya kawai ba. Tsaro yanzu al'amari ne mai muhimmanci wanda yake buƙatan haɗin kan kowa da kowa, wanda hukuma na da alhaki, iyaye na da alhaki, su ma sauran al'umman gari na da alhaki. Sarakunan da muke magana su ne hukuma. Kasancewa hukuma a gwamnatance ko kuma a zauren sarauta. Waɗannan hanyoyi da ya kamata a ce kowanne ya ɗauka shi ne kowa na da irin rawan da ya kamata ya taka a shawarance. A matsayin hukuma, gwamnati ya kamata ta tabbata al'ummar ƙasanta ta samu bunƙasan ilimi. Ya zamanto ƙasan nan ko kuma al'umman wannan ƙasan suna da fahimta me ya kamace su su yi, me bai kamace su su yi ba. Sannan kuma a tafarkin iyaye su kuma ‘ya'yan nan nasu su kuma suna zuwa wurin da aka samo musu na ilimi ɗin, ko kuma suna girmama abin da aka sa su yi. To waɗannan na daga cikin hanyoyi da ya kamata a ce an mai da hankali. Sannan tattalin arziki, dole ne gwamnati ta duba me ya kamaci wannan al'umma. Akwai irin abubuwa da ya danganci da kowace al'umma. Akwai sana'o'i, misali ba sai aikin gwamnati kawai ba, akwai sana'ar noma, akwai sana'ar kasuwanci, akwai duka, ba irin wanda babu.
Ƙira.
To gwamnati ya kamata ta ina za ta shigo ita kuma ta tallaba ma al'umma har a samu kwanciyar hankali, a samu walwala, a samu cigaba. Duk wanda ya samu aiki, yake da wani aiki a hannu, to za ki ga rigimu yana sauƙi. Duk al'umman da suke da ayyuka, don me yasa da kowace gida an santa da sana'anta, za ki ga yaro in ya tashi ma tun kan ya fara wayo ya san an san hanyar da zai bi. To amma me yanzu rayuwa ta gurɓace, an yi amfani da baƙin al'adu, an sake abubuwan da ya kamata mu yi riƙo da su. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, Kaman yadda na saba faɗa, ni kullum aka ɗauko wani maudu'i sai in shagala, irin bayanan bayanai ne da ya kamata kowa ya sani, kuma duk mai sauraro zai ji daɗin wannan bayanai, amma bayan da muka iya, lokaci yayi mana halinsa, za mu dakata a wannan mako a daidai nan. Muna fatan za ku yi mana subscribe kuma ku yi mana like, sannan kuma ga mai buƙatar tambaya ko fashin baƙi ko kuma ƙarin bayani akan wani abu, za ku iya rubuta mana ta comment section ɗinku. Kamar kullum, ni ce taku Halimat Hassan Saifullah, tare da abokiyar aiki na Raliya Tanko, muke ce muku ma'assalam.
Good.